Ga wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Shugabannin ƙungiyar ECOWAS sun fara wani shirin kafa rundunar yaƙi da ta'addanci a yankin wanda zai laƙume sama da dalar Amurka miliyan 2,000. Ma'aikatar lafiya a Kenya ta ce an rattaba hannu kan yarjejeniyar kawo ƙarshen yajin aiki da likitoci na ƙasar ke yi. Fitilar gasar Olympic ta bana ta iso birnin Paris, yayin da ƙungiyar AU na tarayyar Afirka ta yi tir da kusawar da Isra'ila ta soma Rafa da ke kudancin zirin Gaza. Ga labaran B da B. Shugabannin ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka na ECOWAS ko yawo na shirin samar da tsabar kuɗi har dalar Amurka miliyan 2,400 domin kafa wata rundunar tsaro da za ta tunkari 'yan ta'adda da suke tayar da zaune tsaye a yankin. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Muhammad Kabir Yusuf.
Kwamishinan ƙungiyar mai kula da harkokin siyasa, samar da zaman lafiya da tsaro, Abdul Fatah Musa ne ya bayyana haka, inda ya kara da cewa ƙungiyar ECOWAS ɗin ta damu ƙwarai da gaske da yadda aikace-aikacen 'yan ta'adda ke neman hana ruwa gudu a yankin. Dr. Yahuza Ahmed Getso mai sharhi ne kan al'amuran shafi tsaro kuma wanda ya zagaye yankin na ƙasashen Afirka ta Yamma a makon jiya.
Wannan yunkuri abin jinjinawa ne, kuma wani abu ne da idan an yi da gaske bisa ga manufofin da aka zana da taswirar abin da ake tunanin a samu, za a iya kaiwa ga gaci.
Shi ma tsohon kakakin rundunar sojojin ƙasa ta Najeriya, Janar mai ritaya Sani Kuka Sheka, maraba da shirin.
Wannan wani abu ne abun maraba, domin hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Waɗannan matsalolin tsaron ba ƙasa ɗaya kawai suka yi ƙamari ba. Saboda haka yana da kyau ya kasance ƙasashe na Afirka ta Yamma sun haɗa kansu su ga yadda za su yi maganin wannan abu.
Sai dai Malam Mudi Suleiman ya ba da shawarar cewa.
A mataki na farko da ni nake ganin cewa a ɗauka shine, akwai masana tsaro da yawa da suke magana zancen cewa mafita ta samar da tsaro a Najeriya ita ce harka ta samar da 'yan sandan daji, ya zama na cewa za su zama su ne masu gadin iyakokin ƙasar nan. To ni ina ganin ni na fi gamsuwa da irin wannan tsarin, wato kowace ƙasa ta sami irin waɗannan sojoji ko 'yan sanda.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To da alama dai hukumomi a Najeriya ba su yi la'akari da halin kuncin rayuwa da al'umma suka shiga ba. Domin kuwa kwamitin shugaban ƙasar kan manufofin kasafin kuɗi da sake fasalin haraji ya ba da shawarar sake nazari kan harajin VAT da ake biya kan wasu kayan masarufi da wasu sabis-sabis domin ƙara shi. To sai dai da yake ƙarin haske kan matakin, shugaban kwamitin Mr. Taiwo Oyedele ya ce za a sake duba tsarin ne ta yadda ba zai shafi talakan Najeriya ko ƙananan 'yan kasuwa ba. A watan Fabrairun shekarar 2020 ne gwamnatin Najeriya ta ƙara harajin na VAT daga kashi 5 zuwa 7.5 biyo bayan zartar da dokar kuɗi ta shekarar. Jam'iyyar Firaministan Chadi kuma ɗan takarar shugaban ƙasa Success Masra ta yi Allah wadai da tashe-tashen hankula da aka bullo da su, haɗi da barazanar da ake masa na goyon wato da magoya bayansa da kuma zargin shirya tafka magudin zaɓe. Ga Shamsiya Haruna da ƙarin bayani.
Masra mai shekaru 40, wanda tsohon ɗan adawa ne, shine babban abokin hamayyar shugaban rikon kwarya na mulkin sojin ƙasar Muhammad Idris Deby Itno. Zaben da 'yan ƙasar suka fara kaɗawa a ranar Litinin da nufin kawo ƙarshen mulkin soji na tsawon shekaru 3, inda 'yan adawa suka yi kira da a ƙauracewa zaɓen, na cike da cece kuce. Jam'iyyar Masra ta The Transformers ta yi korafin cewa an hana shiga rumfunan zaɓe domin ganin an ƙirga ƙuri'u, tare da cewa an samu cin zarafi da ba za a iya misaltawa ba ta hanyar harbin bindiga a rumfunan zaɓe domin tsorata jama'a. A shekarar 2021 ne wasu manyan hafsoshin sojin ƙasar suka ayyana Deby Itno a matsayin shugaban riƙon ƙwarya bayan an kashe mahaifinsa Idris Deby Itno a wani artabu da 'yan tawaye, bayan ya shafa shekaru sama da 30 yana mulkin ƙasar. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ƙasa da ƙasa dai sun yi gargaɗin cewa da ƙyar a gudanar da sahihin zaɓe a ƙasar sakamakon barazanar da ake yi wa 'yan adawa. Ana sa ran fitar da sakamakon zaɓen a hukumance ranar 21 ga wannan wata na Mayu.
To ministan tsaron ƙasar Chadin Dogo Yakubu ya kai ziyarar aiki Nijar a ranar Talatar da ta gabata, inda ya gana da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine da kuma takwaransa na Nijar. A tattaunawar da suka yi, ƙasashen biyu sun bayyana kyakkyawar dangantakar haɗin gwiwa tsakaninsu, musamman ta fannin tsaro.
Tsaron kan iyaka da kuma mayar da wani gungun 'yan ƙasar Chadi zuwa N'Djamena na cikin batutuwa da suka fi ɗaukar hankali a yayin wannan ziyara. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Kenya ta cimma yarjejeniya da likitoci da ke yajin aiki a ƙasar kusan watanni 2. Yarjejeniyar da ta kawo ƙarshen yajin aikin da ya jefa majinyata da dama cikin mawuyacin hali sakamakon rashin likitoci a ƙasar. Ga kaɗan daga cikin kalaman Davji Atellah, sakatare janar na ƙungiyar likitocin ƙasar.
Today marks 56 days since the government has been on strike.
Yau kwanaki 56 kenan suna gudanar da yajin aiki, amma muna farin ciki sun janye kwanaki 5 da suka gabata, kuma wannan ne ya bamu damar cimma cikakkiyar yarjejeniya tsakaninmu da su, yarjejeniyar da ta ƙunshi yin aiki tukuru. Don haka yau ce ranar da muka cimma matsaya da majalisar gwamnonin ƙasa. Yanzu kuma muna ƙoƙarin cimma matsayar da ma'aikatar kiwon lafiya. Zuwa yanzu daga cikin abubuwan da muka gudanar akwai doguwar tattaunawa da majalisar zartarwa. Yarjejeniyar da muka sa hannu ta ƙunshi inganta walwalar likitoci, kuma muna sa ran nan da sa'o'i 24 za su koma bakin aiki. Wannan na nufin an kawo ƙarshen yajin aikin da likitocin suka fara tun ranar 13 ga watan Maris ɗin wannan shekarar ta 2024.
On 13th of March 2024 has been called off.
Kalaman Davji Atellah, shugaban ƙungiyar likitocin Kenya. To, shugaban ƙasar Gini Bisau Umaru Sissoco Embalo ya ce ba zai miƙa tsohon shugaban ƙasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Francois Bozize ba, wanda wata kotu ta fitar da sammacin kama shi kan yiwuwar aikata laifukan cin zarafin bil'adama. Cikin watan Afrilu da ya gabata ne wata kotu ta musamman da ke samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya a Bangi, babban birnin ƙasar Afirka ta Kudu, Afirka ta Tsakiya, ta ce bayar da sammacin kama Bozize a wani ɓangare na binciken yiwuwar aikata laifukan yaƙi da cin zarafin bil'adama da jami'an tsaron fadarsa suka aikata yayin mulkinsa tsakanin shekarar 2009 zuwa 2013 a gidan yarin farar hula da kuma sansanin horas da sojoji. Akalla mutane bakwai suka mutu, wasu shida suka jikkata a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo bayan wani harin bam da ake zargin 'yan tawayen 'yan Ventura da kaiwa wani ƙauye da ke lardin Kivu. Wani babban jami'in gudanarwar yankin ya ce 'yan tawayen sun harba bam ɗin ne daga yankin Masisi kuma ya fada ƙauyen Kisongati da ke yankin Kalehe a ranar Talatar da ta gabata. Fitilar da ke alamar gasar Olympic ta isa birnin Marseille na ƙasar Faransa, inda mutane sama da 150,000 suka gudanar da wani gagarumin biki domin tarbar jirgin ruwan da ke ɗauke da wannan fitila a jiya Laraba. Abdullahi Isa na ɗauke da ci gaban labarin.
Hukumomin birnin na Marseille sun shirya tsaf a sha'anin da ya shafi bayar da tsaro ga jama'a. Kazalika sun ɗau alkawarin gudanar da bukukuwan masu ban shawa. Shugaban kwamitin shirya gasar Olympics na Paris na shekara ta 2024 da muke ciki, Tony Estanguet, yayin tattaunawa da manema labarai yana mai bayyana farin cikinsa da dawowar wannan fitila ta Olympics a ƙasar Faransa. Yana mai cewa dawowar wasanni a ƙasar Faransa zai zama wani gagarumin biki da jama'a za su dinga tuni da shi a duk lokaci. Idan aka yi tuni, kusan wata ɗaya kenan da aka kunna wannan wuta a Girka kafin a mika ta ga Faransa a hukumance. Ta tashi daga birnin Athens a cikin wani jirgin ruwa mai hawa uku mai suna Belem, wanda aka fara amfani da shi a shekara ta 1896 kuma ya shafe kwanaki 12 a teku. Fiye da jiragen ruwa 1000 ne za su raka faretin Belem a kusa da tashar jiragen ruwa na Marseille. Daga nan jirgin zai tsaya dab da wata gada mai alamar zanen wasannin motsa jiki a tsohuwar tashar jiragen ruwa na Marseille. Magajin garin Marseille, Benoit Payan, cikin murna da farin ciki yana mai nuna alfaharinsa da kuma bayyana cewa a garin na Marseille aka soma idan aka duba tarihi.
Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta yi Allah wadai da matakin sojin Isra'ila na kusawa Rafa da ke kudancin Gaza, tare da kira ga ƙasashen duniya da su dakatar da Isra'ila daga wannan mummunan tashin hankali a yankin. Shugaban gudanarwar AU Musa Faki Muhammad, wanda ya bayyana haka cikin wata sanarwa jiya Laraba, ya yi tir da Allah wadai da faɗaɗa yaƙin zuwa mashigar Rafa duba da miliyoyin 'yan gudun hijirar Falastinawa da ke can. Sanarwar na zuwa ne bayan da tankunan yaƙin Isra'ila suka ƙwace wata babbar hanyar kai kayan agaji zuwa yankin Falastinawa da aka yi wa ƙawanya. To, rundunar haɗin gwiwa da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram a tafkin Chadi da ake kira Multinational Joint Task Force ta sanar da kashe mayaka 299 a cikin watanni 10 da suka gabata da kuma samun wasu 273 da suka miƙa kansu cikin lumana.
Kwamandan rundunar Manjo Janar Ibrahim Sallau Ali ya bayyana haka ga Bashir Ibrahim Idris a tattaunawar da suka yi bayan ya kwashe watanni 10 yana jagorancin rundunar mai cibiya a ƙasar Chadi. Ga yadda zantawarsu ta gudana.
Manjo Janar Ibrahim Sallau Ali, babban kwamandan rundunar haɗin kai da ke yaƙi da 'yan ta'adda tafkin Chadi, kowane irin nasarori zaka ce an samu a ƙarƙashin jagorancinka?
Alhamdulillah, a hakika rundunar haɗin gwiwan ƙasashen tafkin Chadi ta samu nasarori da dama a 'yan kwanakin nan. Waɗannan nasarori sun kasu zuwa kashi biyu: hanyar amfani da makami da kuma hanyar lumana, ko mu ce lalama. Ta amfani da makami, wannan runduna a cikin wata 10 da suka wuce ta samu nasarar halaka 'yan ta'adda akalla 299, kuma mun karɓi masu miƙa wuya 273, mun kuma kama wasu a ce kusan 337 waɗanda muke zargin su, kuma mun ci gaba da bincike a kansu. Bugu da ƙari, dakaranmu sun yi nasarar ƙwace makamai da dama. Waɗannan nasarorin sun haifar da cikas ga ayyukan 'yan ta'adda a wannan yanki na tafkin Chadi, da yadda ba za su iya kai wani babban farmaki ba.
Na'am.
Ta ɓangaren hanyoyin bin lalama kuma, mun aiwatar da wani aiki da muka kira Operation National Salam, wanda ya ƙunshi yada saƙonni ta sama, wato ta amfani da jiragen sama kenan, ga maɓoyan 'yan ta'adda. Mun yi amfani da harsuna biyar da aka fi amfani da su a tafkin Chadi, kamar Kanuri, Larabci, Hausa, English wato Turanci, da Faransanci. Kuma hakan ya taimaka matuƙa wajen samun miƙa wuyan 'yan ta'adda.
To, Janar, an san soja da amfani da ƙarfi, me ka batun maganar lallama?
Ai, aikin tsaro ba da ƙarfin tuwo kawai ake yin shi ba. Dole za a sirka, za a haɗa da ayyuka na lumana wanda zai taimaka wa al'umma, zai jawo hankulansu a kan cewa su taimakawa dakarunmu. So yana da amfani mu ga cewa mun duba, mun ga matakan da ya kamata mu ɗauka ta hanyar laluma don mu taimaka wa al'umma.
To, sai batun maganar ƙalubale, shin wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
Eh, gaskiya kam babban matsalar mu a operation ɗin nan a wannan yankin tafkin Chadi shine matsalar bumabuman da muke fama da su muka fita operation, na ɗaya kenan. Akwai kuma yayin da muke sufuri akan tsibiran tafkin Chadi, ta yadda mota ba za ta iya shiga guraren ba, kuma ba kowane irin kwale-kwale ba ne zai iya ratsa tsakanin dubban tsibiran da suke gurin. Amma zan iya ce ma haka ba zai dakatar da mu ba ko ya kawo tsaiko a ayyukanmu. Muna amfani da dabaru da hanyoyi mabambanta don cimma burinmu na kakkaɓe 'yan ta'adda a duk inda suke koyi akan wannan tafki da kewayensa.
Kwanakin baya.